Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa ya gayyato muhimman mutane su yi fashin baki, su yi sharhi akan maudu'in da za mu tattauna. Kamar ko da yaushe ina tare da wato wanda muke gabatar da shi wannan shirin tare da shi, wato Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda a tsohon ɗan dambe ne wanda ya yi ritaya, kuma wato kurma da sun kasa shi ritaya, musamman Shagon Altinin Raha na wato Tarasa. Shamsu, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan dai koyaushe kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Kafin mu fara shirin nan zan maka wata tambaya.
Na'am.
Cikin waƙar Shagon Shago ya ce a so sa mata ya faɗi, mai kafiya Musa ya faɗi, na Isa Kasa ya faɗi, dan Bahagon Balan Gombe ya faɗi, Shagon Niga ya faɗi, na Malikawa ya faɗi. Shin kai ne kai Shagon Shago ya buge?
Ba a tuta za a ya ta za a yi ne da mira Shagon Shago kuma.
To ai kayan mu kudu dambe na doka lokacin ka hau zarra ka faɗa.
Wannan Shagon Niga din ba dan nan ne ba, dan Jos ne.
Dan Jos ne wancan.
Eh.
To.
Kuma babban abin ma abin nan din da ya ko da ya zo nan gidan nan Sokoto lokacin ana yi. Ya ji ga sunana. To ko idan dai yana riƙe da canji ba sai ya je ya kai ma makiɗi a buga mai waƙa ta Shagon Niga. Saboda me? Saboda idan ya je sai ya rinka faɗa shi fa ne shi shine Shagon Niga wanda duniya ta sani. Shi wannan kawai zuwa kawai ya gane shi nan da kaza da kaza da kaza da kaza.
Wato
To wannan shine ya gigi ya faɗa ma Shagon Shago. Ka san Shagon Shago kuma hannun nan nashi ya kasan Bahagon Alkansila.
Gaskiya ne. To
In ya zo kamar bindiga yake zuwa. To da aka bige shi, insha Allahu insha Allahu lalace na san ya awa 4 zuwa 5 tun gidan dambe, wallahi bai faro ya da mutum ba sai wuraren ƙarfe 11 na dare.
Kamar yadda an kawa sabo sabo na kajiji Shagon Mana Teacher. Yini ne biyu shi wallahi bai gane komi. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu taya mu da addu'a, masu yi mana fatan alkhairi, masu yi mana gyara idan mun yi kuskure, haka zalika masu ba mu shawarwari don mu inganta wannan shiri. Kuma godiya ta musamman ba za ta gushe ba ga wato ilahirin masu tallafa ma wannan shiri don ganin shi wannan shirin ya tsaya da ƙafafu ne, musamman wato Shamsu Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau.
Gusau sosai.
Akwai Alhaji Ali Mai Zinari a Gwagwalada ta Abuja. Akwai wato Alhaji Ahmadun Gari, Baba Alhaji Ahmadun Gari mai mota na Kaduna.
Allahu
Wato akwai Alhaji Babangida Baka San Asaba a bari a Sokoto. Muna da wato Alhaji Ali Koki Shamsu Gwammaja da Alhaji Sa'idu Maiduguri da wasu
Akwai Alhaji Nusa mai agogon hannu.
Wa ƙwarai da gaske.
Wanda ko yaushe shi dai wannan bawan Allah kowa ya san shi, ya san in dai ma ga harka ce ta dambe da shi da wannan wanda ake ce Sani Jaman. To lalle lalle a dambe harka Dole dole sai ka zo ka jinjina musu.
Na yi babban mantuwa. Da Alhaji Sani Jaman da Usmanu Dan Gari Shagari mai gidan
Yawwa, sai ka ji magana. Eh, Usman Shagari sosai.
Usman Shagari.
Duk wannan suna daga cikin waɗanda ke ƙara ƙarfafa ma damben nan gwiwa.
Kwarai da gaske.
Sani Jaman yana iya ƙoƙarin shi. Alhaji kai, Allah zai saka muku da alkhairi kawai, ba sai an tsaya wannan ba.
A dangane da shi wancan channel namu da Allah ya kawo jarabawa ya lalace, kuma muka buɗe wani sabo wanda za mutane za su ci gaba da kallo kafin pending mu gani in wancan ya dawo.
wani
To in wancan bai dawo ba ma Sai a ɗora a ci gaba da wannan, mu ci gaba da dawo muku da waɗancan tsahin bidiyoyi saboda masu searching suna son su ga waɗancan tsahin tarihi.
sai a ɗora kawai. Sosai.
So bai kai matsayin da za a samu waɗancan bidiyoyi saboda doka ta aiki.
A bai kai ba, bai kai ba, bai kai ba. Sosai.
Muna yi muku godiya ta musamman masu yi mana subscribing da masu kallo da jinjina ta musamman.
Sosai, tabbas. jinjinawa. Sosai, tabbas. Alhamdulillah.
Saboda haka duk wanda yake kallon wannan shiri a tashar Al'amin Sokoto TV Official a yanzu haka, ko ta searching ko ta YouTube recommendation, to muna roƙon alfarmaka da ka danna mana subscribing a hannunka na dama. Zaka ga inda aka rubuta subscribe, sai ka danna mana subscribe. Idan kana kallon wannan shirin ne a Shamsu Shagon Niga TV, to kana iya rubuta kai searching.
Da ka searching din, insha Allah da kanshi zai bayyana.
Ka rubuta, Zai bayyana za
Kuma za a nuna ma daidai wurin da zaka danna subscribe din, ba sai ya abin nan ba.
danna subscribe. Kana iya buɗe bidiyo guda ciki, zaka ga inda zaka sa subscribe.
Sosai, tabbas.
Daga sama kuma kana iya ganin subscribing ma kila kafin ma ka buɗe.
Kuma akwai alamar ƙararrawa da tana da muhimmanci, Aminu. Saboda wani alamar ƙararrawa din, ba the moment din da muka aza shiri, inda ka subscribe za a zo ma cewa lalle ga shiri ya
To in ka danna wannan abu mai alama ƙararrawa, Za ta kai ka wani wuri inda za ka ga an sa maka all. To all ɗin za ka dawo da mun sa komi mun ka sa za ka gani.
Sosai.
Idan tashar Jaruman Dambe TV kake kallo ma, kana iya yin searching haka 'Yan Mazan Jiya TV, za ka rubuta Al'amin Sokoto TV Official, insha Allah za ka ga wannan.
Kuma haka ne. TV.
Jiya mun tsaya wata gaba mai muhimmanci, Shamsu.
Na'am.
Wanda a matashiyar da muka bayar, sai mutane sai suka biyo da wasu tambayoyi tun ba a ma yi shirin ba.
Na'am.
Mun ce mawaka sukan tahi, tauraruwarsu takan tahi tare da ta ɗan dambe su haska duniya ta san su, kuma duniya ta san 'yan damben.
Na'am, wannan haka ne.
Sai muka ba da misali da Garban Takalahiya shi da Alhaji Dan Moye, ko kace Dan Matuwa Babi, duk magana guda ce. Muka kawo Mamman Raba Gardama da shi da Mai Turarewa Babi.
Sosai.
Muka kawo misalin Bahagon Dutsen Mari da Buda Kaiwa.
Bahagon Dutsen Mari, Buda Kaiwa.
Akwai Jafaru Kura Rakiya Uban Firdausi da shi da Ma'azu Dan Anaci.
Da Ma'azan Ɗan Anaci. Daga baya bayan nan kuma akwai jigo guda shi kan shi wanda idan na faɗa kowa zai fahimce shi ne, Shagon Shago da Ali Kwasgara.
Da Ali Kwasgara da Shagon Shago, Allah ya sa tauraro su ta yi lokaci guda shan su. Shine har ma na kawo matashiyar shi a farko, nake cewa inda ake cewa mai kafi ya Musa ya faɗi, a susa mata ya faɗi, na Isa Kasa ya faɗi, dan Bahagon Balangon ya faɗi.
Shagon Niga ya faɗi.
na Aleka ya faɗi, na Malika ya faɗi, ya ce Shagon Niga ya faɗi. To amma ya kare kai ne ya ce ba shi ba. To wannan Shagon Shago da ana gwadin Bahago Shagon Shago, duk da wasu su ba su san shi ba.
na Eh, sosai, da yawa ba su san shi ba.
Amma ya dan shi ma ya dan yawo.
Tunda akwai wayannan, akwai mutanen da yawa ma wanda shi wannan Bahagon Shagon Shago suke su tunanin su ma shine yanayin Shagon Shago din.
Shine Shagon To Shamsu, akwai wata tambaya da wani yayi. Akwai wasu yan dambe biyu masu yawan da an kai maka wannan tambaya dole sai an sa nazari cikin tashansu. Sun ce shi Shagon Mada tauraruwa ce da wani makiɗi ta yi. Sannan sun ce Garkuwar Cindo shi kuma da muke ta magana, Garkuwar Cindo shi kuma da wani makiɗi an kasan shi.
Na'am. To Garkuwar Cindo zan fara da shi. Garkuwar Cindo da Baba Dan Moyi aka san shi.
Baba Dan To.
Sosai. Saboda daidai gwargwado akwai abin da ke tuna lokacin da shi Baba Dan Moyi ya zauna Kano. A that time lokacin ne Garkuwar Cindo yake akan gane shi ya jima Kano, wanda ka san akwai waƙa da yake bayani akan jimawa da ya Kano. Abin da yasa na ce tare da Dan Moyi ya je shine akwai wani abu wanda ya ɗaure min kai kuma abin haka ne din. Wanda kuma ni yau ba ma yadda za a yi, ai haƙuri, ba yadda za a ce min ba haka ba ne ba in yadda, a'a, bai yiwa.
Sai an kawo hujjoji.
Abin da nake nufi shine Baba Dan Moye bayan da ai kullum da Musa Kaduna ko?
Musan Kaduna?
Musa Gilange ya bige Garkuwar Cindo gaban Baba Dan Moyi. Ba a taba bige Garkuwar Cindo gaban Baba Dan Moyi ba.
Ba a taba kashi ne ba.
Kuma wallahi shirya mai Dan Moyi, shirya ma dan dambe ne yayi, kuma ba shi ya fara ba. Akwai su da yawa. Sannan har yau wani dan dambe ne zaka ji da an yi magana zaka ji sannan ga waƙa wannan fada na Dan Moyi, zaka ji ma ka waƙa dai tashi.
Sai sannu da yaƙin Wannan gaskiya ne, haka yake.
fada na Dan Moyi. Mai yaba kato bugun kaɗan ƙauye.
Shi ke yi makato bugun kaɗan ƙauye.
Wallahi ni na sani ranar da aka bige Garkuwar Cindo gaban Baba Dan Moyi, idan na ce ga kwalla ga fuskar Baba Dan Moyi, ƙarya nake. Amma billahi na kukan da ya na zuciya ya fi balbalin bala'i bisa ga ma wanda za ka yi wannan. Sannan idan za ka lura da kyau, Musa Lange ya buga Garkuwar Cindo, ya ruga zai je a zagaya da shi. Amma wallahi Baba Dan Moyi zaune yake ya aza hannu haka ya wani mugun tagumi. In aka ce ba shi ne ma mai waƙa, wallahi ba za ka yadda ba.
Eh, kuma da ya tashi tada kiɗin, maimakon ya tada na Musan Gidan
Sai ya tada na Garkuwar Cindo wanda shi kuma aka buge.
Sai ya yi wurin Sai ya yi wurin Abdullahi Maki.
sai ya kama gaban shi. To da haka magana ta ci wannan, ni dai wannan ita ce matsayata. Ban san wanda ke magarkocin do hidimar da yake mai ba. Sannan duk lokacin da Garkuwar Cindo zai dambe, ina kyautata zato na cewa Baba Dan Moyi insha Allah sai ya neman mai wani taimako game da haka din.
Ya yi alkawari, ya rantse da Allah cewa shi tun daga Garban Takalahiya bai sake neman ma kowane maki dan dambe taimako ba. Kuma kaga dattijo ne, muna girmama hurhura, ana girmama kuma maganar dattijo. Saboda haka a batta a jata haka nan, yana dai mai addu'a.
Ba A neman taimako din ba wai ina nan Baba Dan Moyi je ya tsafi ba.
neman tambaya.
Ka fahimta?
Eh, yana dai iya zauna ya mai addu'a.
Ya yi mai addu'a ko ya sa dai Shi ne kawai mai bayani da ya za sauƙi yayi.
To kuma lokacin da kake ta da wannan magana, Shamsu, akwai wasu makiɗa guda biyu waɗanda su sun yi zama ta Baba Dan Moye da a Kano tare da Garkuwar Cindo. Akwai Labaran Dan Gwamba, Shamsu.
Na'am.
Bancin Labaran Dan Gwamba akwai Ashafa na Dan Gulbi.
Na'am.
Su ma sun ba da muhimmiyar gudunmawa wajen
Na'am. Amma lalle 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 da ka ci Garkuwar Cindo.
To wace waƙa take zama babba cikin waƙoƙin Garkuwar Cindo?
Wannan din da shi da muke mai rigi har ni ya fara na nazari.
To kai naka ra'ayi ne.
Eh, saboda ka san me yasa? Idan Baba Dan Moye na waƙan nan ba Garkuwar Cindo bai da har rawa za ka ga yana yi.
To Shamsu.
Sannan ni da kaina kuma Garkuwar Cindo in ya zauna, wallahi tallahi sau da yawa nake jin da baki ne yana rera waƙar.
Tallahi ni ma na jiya.
Da bakin shi yake rera waƙar wallahi gaba na.
Waƙar sannu da yaƙin hada na Dan Moye.
To gaskiya ba zai yi in ce dole in ce ta Dan Moye din ce.
Eh, yana
Saboda ban taɓa jin wallahi ya amma duk ya zauna Dan Moye.
yana haɗin ka Ka ɗara katon gabin surun adara.
Adar eh yau, thank you, sai muna huci.
To akwai abin surun adar.
A ni ba ruwana, ba ruwana.
Allah kai.
To ni a ni
Shamsu, bancin Garkuwar Cindo, amma akwai tambayar farko da ni sai ka tsallake.
Shagon Mada.
Eh.
A Shagon Mada tasirin shi babban tasiri. Akwai kamar wani abu mutum biyu, ba waƙa nake magana ba.
A'a, waƙar da ɗan makiɗin da ya sun ka tai tauraruwa guda da To wani ne?
Shine zan gaya ma ai. A to okay, wanda ya je tare da Shagon Mada.
Eh.
A to na fi tunanin cewa Bube na Ɗan Gulbi.
Eh, to lalle Baba Bube cikin waƙa ta ya wani arashi ya ce shi duk wani wanda ya yi wata waƙa ta Shagon Mada to tashi ya karkara ya tada tashi.
Sosai. To amma shi Shagon Mada shi kuma akwai bayanin da ya ɗaya na cewa lokacin da Auta na Muturare idan zai waƙa, in ya ce ka zan kora mai ƙara matasa, cewa yayi gani yake ko da irin hauro kwara 30 aka haɗa zai iya taka dambe da su a lokacin, duk sai ya bige su. Saboda wannan abin yana duk lokacin da aka yi ya ce ko babu kaya shigo fili aka ya ji wannan ko a waya ce wani ji wani gefe yayi yanzu jikin sa zai kama kirwa, yana bagla'in son waƙar. To kuma shi Dan Moyi ita ke irin wannan ce take ma Shagon Mada.
Gaskiya ne.
Aka zo a Bube ita ce ba mai tunani ita ce.
Abu Waziri.
Abu Waziri ita ce wannan ni dai a in ba wannan ba.
Ko ganar ƙarshe wannan Labaran Dan Gwamba irin ta ce.
Ita ce in ba wannan Isu Jango ba. Gaskiya shi ne sai ya yi ma Shagon Mada waƙa wadda ban cewa exactly take wannan haka.
Gaskiya ne, sannan Rabi Waziri ma ya yi waƙar da ba irin wannan ba ce.
Na'am.
Saboda haka don dai lokaci ba mu da shi ne shan su da na zakulo muku wannan waƙoƙin guda biyu na Iso Jango da na shi wato Rabi'u Waziri wadda ya ma Shagon Mada.
Sosai.
To tunda mun dan taɓa Shagon Mada da Garkuwar Cindo akan shi wannan mutumin wanda ya tambaya kafin ma shiri ya fara. To akwai wasu maganganu guda biyu, Shamsu.
Na'am.
Bala Yaro na Kaduna. To shi ma da shi da Mai Turare haka Duk tasirin da Bala Yaro ya yi a Legas, gidan damben Legas da yake bane ba za mu ce gidan Ejora ba ne ko Alawa.
Haka suke sosai. Tare da Kawai dai saboda a ko ina din ma biyu da insha Allah za a ga lokacin za a ga tare suke. Kuma Bala Yaro akwai wani abu bayan waƙar da shi Mai Turare ya yi Mamman zai yana kyauta su cewa wannan waƙa ita ce bakan nan ya gaba ɗaya Sannan kuma ni a waƙe waƙuwa dai a sanyo abu ya jero ina kyauta tun waƙar Shago da ɗara ce yi wannan waƙa ta Mai Turare insha Allah ita ce ta biyu mai makamantan wancan waƙa kaza an zauna nan idan Shago ai ga kira da Shago ba ɗaya yake bai yana faɗin cewa ai ina wane ai na buge shi kaza kaza.
Haka Ai, an yi gasa.
To sai ga shi Mamman shi ma da ya zo yana waƙa yana bin kiɗi ne shi ma yake nashi kirarin.
Wannan gaskiya ne.
To gaskiya wannan waƙar in dai ba Mamman ba, babu waƙar ta kai ta Bala Yaro ta Mai Turare da ke cewa mutum da mun kashe mun kashe mu sai ya shiga daji lahi Allah yayi kalamai da maganganu cikin waƙa abin ganin sha'awa.
Wallahi ya yi ma su Abdullahi Muktar arashi ya ce bakude in dai bakuden na kwakwaro Ya gaba la sai ran shi ya ɓaci.
asali ne ya gaba la sai rashi ya ɓaci.
To kaga Duka a lokacin da ya yi wannan arashin cewa damben Sakkwato sai da makirci.
sosai. Ya sai in ba makirci ƙarami.
Miki bai kashe zaki sai in kwanan shi Waƙar Bala Yaro.
zai kare. Yawa, yana magana ne akan kisan da Balan Bako shi Bala Yaro.
Balan Bako. A nan.
Ka san Bala Yaro daga Lagos zai zo Sokoto. Aka ce mai wallahi ka je Sokoto bige kaza, ya ce a'a, ba zama zai je yi ba. Shi kawai da ya je ya bige Balan Bako shi zai dawo ne.
Zai dawo wannan.
Sai aka zo Balan Bako shi mai kisa biyu, wanda shi wani ko yanzu akwai hoto, ina da hotunan kisa ɗaya da wanda shi Bala Yaro yana kwance ma idan ka ga bakin shi mamaki yake. Ya haka ya ta faru.
A ce an yi mai wannan sara ya faɗi.
Aka zo sake kuma aka ƙara mai.
Allah ji kan Bala Yaro na Kaduna.
Tunda ka san akwai lokaci, akwai bayanan da wani makiɗin shi ya taɓa yi cewa wallahi shi Bala Yaro abin da ya bayani, ana taka dandan nan ga Balan Bako shi gaba ne, amma ko da ya difa ge wani mahaukacin rago ne ya zubo a guje. Lokacin da Balan Bako shi ya kai hannu, rago ya kawo da abin nan. Ya ce wallahi rasa kawai yadda za a yi. Shi tun saman iska ya ce yake mamaki ya hankali da ke kasa bai.
Akwai wani bawan Allah da ya kalubalance ka, ka taɓa kawo wani ɗan dambe ne, ya ce shine babban yaron Mamman Raba Gardama, ko ɗan tagaye ne ko menene, sai ya kira ni ga waya ya mai wani ƙalubale, sai na ce a
A to ni ai ka san lokacin mutum biyu na faɗa.
wani ka kawo, baka ma kawo ɗan tagaye cikin su ba nake.
Eh, wanda na faɗa shine na ce ma Bala Yaro ne zan fara cewa. Na ce da Sani Yaron Mamman, shi amma maganar da na yi lokacin.
Eh, shine yake cewa wai ɗan tagaye shine babban yaro.
Ah.
Amma dai Sani Yaro Mamman ga
Lokacin da Bala Yaro yana tashe ma, lokacin ai ɗan tagaye bai ma kai a kira shi yadda ake magana ɗin nan ba.
Bai kai ba.
Bai kai a kira shi ba.
Gaskiya ne.
Saboda Bala Yaro fa ya fara tashi a Lagos ɗin nan tun wuraren 1994 ne.
Eh, to sai na ce idan ya
Saboda lokacin shi wali ni fa ina ƙarami, wallahi sai dai in kalle shi da TV haka. Amma shi ban san yadda za a mai a ce za a shiga da ni gidan damba ba.
Tambayar da ma na mishi, to ce to kai ko mai gida, ina ka aji ministan tsaro na mai Kana ma iya sawa gaba ɗaya ka ce.
Na mai ango sosai. Shi ana magana ɗan tagaye har su Ali Kwaran Gano ba.
Akwai Ali Kwaran Ganuwa, akwai Yawo dan mutanen Katsina, duk zo kafin ɗan tagaye.
Kai ina so ya san da wani abu.
Kagara, eh.
Shi mai tambayar ma bari in ƙara mai bayani.
Da Ma dan buga.
Yaran wannan yan aka zo da aka ce za a jero ma yaran Mamman ne da yanayin lokacin su, insha Allah idan ka zo zaka samu shi dan tagaye, insha Allah in bai kai na goma sha wani abu ba, to lalle lalle zai tsaya na 10 cikin yaran Mamman.
Gaskiya akwai su sama da yawa.
In shi ala ne yanzu idan ya ce zai zauna kirgo su, ina da tabbas sai an wuce 10 ɗan tagaye bai zo ba.
Akwai su Aminu dan Bazan Fari kai.
Iyaka ne a kasan bambanci kai Aminu.
A'a.
Abin da ke bambanta shine a lokacin da ɗan tagaye kuma a lokacin da ɗan tagaye ya yi tashe, lokacin an samu karuwa ta social media, yadda ana iya yin cassette a yatsa shi ta ko'ina, haka zalika ana iya yin kalanda wanda kuma ko ƙauye ka je zaka iya samun ka gani.
Babu wani abu kawai sai dai Mu dawo kan maudu'in mu na abun nan, Shamsu.
Na'am.
Muna magana yan damben da lokaci ke tafiya tare da su da makaɗansu, wa'anda kuma makaɗan har yanzu a ba a rasa 'yan damben da tauraro su tana tafiya da makaɗan ba.
Na'am.
A zamanin da ya ɗan gabata, shekara 2 zuwa 3 da suka wuce, babban sunan da an kai yawan faɗi, Shamsu, shine Ramadan Garba Ramadan. Wato ɗan damben Jamus wanda ya tashe a Kano da sauran faɗin wurare na Najeriya.
Na'am.
Amma an danganta tashin shi da na Kano sosai. Amma kafin shi fa mutane sun mance akwai Autan Mamman Raba Gardama ɗan Saina.
Eh, sosai.
Wa tauraruwa wa ta haska ta Autan Mamman, ko kuma shi Autan Mamman tauraruwa ta wani makiɗi ta haska? To anya wanga karo ba ni zan tambaya gaba kuma ni zan ba da ansa anya. Shams, sai dai a ce Auta na Mai Turare, kada mu tsaya dogon bayani. Auta na Mai Turare shi ya hidda shi.
Don akwai Akwai wata makamanciyar magana da jawa da yayi shi yasa daure yawan kai.
Tasu taka taya haka. Menene?
Ni shi yana magana cewa Labaran Dan Gwamba. To ni zan iya bashi wannan amsar. Nan da ma abin da ya faɗa shi nake so in ce. Labaran Dan Gwamba, akwai lokaci wanda Labaran Dan Gwamba ba ma Kano yake kiɗa ba. A cikin waƙar Ramadan zaka je ya ce maye komi maza sun kama Rance ne.
Rance ne.
Inda ke magana ya ja labari ya same shi cewa yau da gobe ta halinta a diye diye. Ka fahimta?
Eh.
Gaskiya ba kullum suke tare ba.
Da Autan Mamman ko?
Eh, yadda shi kuma Autan Mai Turare.
A, gaskiya. To, mu tsallake.
Saboda Ali Zuma, idan za ku iya tuna, akwai lokacin da Autan Mamman ya zauna gidan Ali Zuma. Wanda zan mace lokacin Autan Mamman ya fito, aka san shi waye Autan Mamman. Na ga Autan Mamman ranar da ka fara nuna min cewa wani yaro Mamman ana mai kiɗi har ya karɓi speaker yana abin nan, har shawarwari kake badawa tun lokacin.
Kwarai da gaske.
To gaskiya Auta Mai Turare ne.
To, wa ya hidda Ramadan Garba? Wace wani makiɗi tauraruwa ce ta tare da Ramadan? Ramadan ya hidda shi, shi ma ya hidda Ramadan. Ba dai zuka ne ba. Ina jin ka.
To.
Anya wanga ɓangare.
Labaran da nake zan ce gaskiya.
Wanga sharhi ne yau anya shan su.
Labaran.
Kana iya shi.
Labaran ne gaskiya.
Labaran Ɗan Gwamba.
Sosai.
Me yasa?
Saboda a to ni babban ma abin nan din ga bakin shi Ramadan na ji. Kuma na ji hakan kuma ga bakin shi kan shi Labaran Ɗan Gwamba, na ji kuma ga shi bakin shi Ramadan. To amma shuwali shuwali gaskiya ina nan gaskiya Labaran ne.
Labaran ne. Labaran Ɗan Gwamba.
Sosai.
To duka tashin da shi uban faɗa ya gaskiya gaban Labaran Ɗan Gwamba ne akan
Sai Ramadan daga ba Labaran Ɗan Gwamba ne.
To Labaran Ɗan Gwamba. Can baya.
To abin da yasa in na tsaya na nazari bayan Allah, dole dole akwai tambayi, wallahi ba ƙaramin maudu'i ba ne wannan.
Wannan babba ne.
Dole za sai ka tsaya ka yi tunani ne. Saboda tuntuni idan na kawo Ɗan Gwamba sai in ce to amma tsaya bari in gani. Zan yi sacin je in ga ina ne da Ramadan ya je. To babu inda ya zauna gaba ya da shi gaskiya da Labaran Ɗan Gwamba. To in dai Ramadan ne, wallahi Labaran Ɗan Gwamba ne ba. Shi ke da wannan.
Labaran Ɗan Gwamba ne.
Sosai.
Kafin mu dawo baya Shamsu. Kafin mu dawo abin da ake ciki.
Har yanzu da akwai ma akwai wanda ni har yanzu, amma sai mun kare, amma akwai wanda har yanzu.
Ba mu kai ba, bari in dawo wani abu ne.
Yawa shine akwai wanda har yanzu tauraruwa tana tayar maki.
Gaskiya ne, za mu kawo wannan wurin yanzu tunda muna da kusan sauran minti 9 ko zuwa 10 a yanzu.
Masha Allah.
Gidan Dan Gulbi za mu shiga mu yi musu nasu adalci, su ma akwai wato me yake da suna a Mamman Bruce tare da wato Mamman Bruce da injiniya yana magana yi maka gyaran da za ka yi. Mamman Bruce da shi da Ibrahim Dan Gulbi. Kusan in ce Mamman Bruce waƙan nan ta ita ta ƙara fidda wato
Shi Mamman Bruce ne.
Eh, ita ta hidda Mamman Bruce waƙa Ibrahim Dan Gulbi. Haka zalika ga sunan dai yan dambe da yawa waɗanda makaɗan gidan Dan Gulbi gaskiya Shamsu muna da cika yaƙinin cewa wato su ne sun ka
Ai ka san yanzu ina da ma al'ada ina kiran zuri'a
Da gulbin waƙa. Ni haka nake kiran su.
Haka.
Tabbas tabbas.
Gaskiya ne.
To bari amma mu je.
Mu je. Ka sai an kai tambaya wata tambaya sai an
tambaya.
Gaskiya ne.
Ina iya yi.
Kana yin tambaya.
Ali Kanin Bello da wani mawaki shi kuma abin nan ne ya.
To ka san products ne duka na Kano. Ali Kanin Bello ma.
Gaskiya duk ɗaya ne da Ramadan ne.
Gaskiya product ne na Kano tare da Labaran Dan Gwamba.
Shi Labaran Dan Gwamba ne shi kashi.
Bahagon 'yan sanda tare da Labaran Dan Gwamba.
Sosai. Kai kai kai. A shi ma ke da bakan damiya ɗin.
Yawwa.
Sun ta Bahagon 'yan sanda.
Yawa to Dan Gwamba su Bahagon Balangada kaji duk
Aminu Muje. Duka su ne fa.
To.
Duka su ne su Bahagon Garanga.
Shegiyar mota.
Sosai su shegiyar mota. sosai.
Wannan gaskiya ne. To.
Bahagon Audu Argungu kenan.
Gaskiya ne. Eh, kaga mun yi magana Jafaru da Musa Danguli, amma Shamsu, kalmar nan ta jami'ar Dambe.
Na'am.
Wato Zamfara, Shamsu.
Na'am.
Zamfara ita ce wato ke ta samar da kiɗin dambe ma ga asali. Idan ka cire Ɗan Anaci da yake ɗan ƴar tsakuwa ta ƙaramar hukumar mulkin Raba.
Ina da magana ne.
Ta Sakkwato.
Ina da magana.
To dukkan makiɗan nan Shamsu 'yan Zamfara ne.
Ina da magana.
Mi an magana ka?
A su Ibrahim Dan Gulbi da sauran su Musa ɗan da lokacin da duk ake magana a that time fa ba fa Zamfara suke ba. Sokoto ne.
To amma tun da an raba Ya ɗauki kaso ne.
Shago. To ai to a yanzu dai gaskiya babu inda na hidda mawaƙa dai yadda ka ce tsakanin da Allah irin ɓangaren Zamfara ɗin.
Shamsu yanzu ga ma hidda mawaƙan dambe ma Sakkwaton da uwarsu ma yanzu gaba ɗaya ba ta ba da mawaƙan dambe.
Da Adamu fa.
Ah, ai in an kace Dan Moyi to mutum nawa za ka kawo bancin Dan Moyi? Gidan Ma'azin Dan Ana ce babu. Amma yanzu in idan ka je Zamfara, Shamsu, Shehu Dan Kiɗi Nasarawa Zamfara yake.
Gaskiya Dan Moyi ne kawai zan kawo ni dai Dan Baladi.
Abamu Maradun Zamfara yake. Dan Baladi na Mure Zamfara yake.
Jikan Dan Baladi.
Dan Gunduwa Zamfara yake.
Abu Waziri.
Muawiya jikan Dan Baladi Zamfara yake. Abu Waziri Zamfara yake. Dan Kane Zamfara yake.
Bube.
Ah, Makaɗa Bara'u Jambako Zamfara yake.
Dan Kambu Zamfara yake.
Musa.
Mamman na Burgi Zamfara yake.
Musa Dan Gulbi.
Musan Dan Gulbi, Ibrahim Dan Gulbi Bube, Zamfara suke, Shamsu.
Auren Lahi.
Wakala.
Shafa Wakala.
Wakala Zamfara shike.
Buda Kaiwa.
Buda Kaiwa Zamfara yake. Isu Jango Zamfara yake.
Ahmadu Gyalange.
Ahmadu Gyalange Zamfara yake. Dan Malam Shagali Zamfara shike, Shamsu.
Sosai.
Iliya Iliya Waziri Zamfara, mai na saboda haka Zamfara ita ce.
Mai na gara Bakura. Mai Na yadda, na bari, na bari, na Na yadda, na yadda.
Jihar Kebbi ma ta hi Sokoto mawakan dambe ya ka tsaya.
Na'am.
In ka duba nan, in ka ce Baba Dan Moyi yanzu, ni dai makiɗin dambe ɗan jihar Sokoto, wallahi.
Gaskiya ni kenan shi da na sani ni dai a yanzu.
Sai kai na ya buga, Malam Zulkarnain.
Gaskiya ni
Amma in ka ce Kebbi, kaga Ali Kwasgara.
Dan Kebbi ne sosai.
Ali Mai Lahiya.
Sosai. Kai mun sa Isu Jango wai dazu.
Isu Jango yana ciki. Isu Eh, Zamfara.
Zamfara ko? Zamfara ne. La ilaha illallah.
Su Ali Mai Lahiya, Labaran Dan Gwamba, ga sunan makaɗa ma wani lokaci sai ka je yankin na Zamfara.
To ai Labaran Dan Gwamba ba dan Niger ne ya shi.
A'a, Gwamba ba gudu ce.
Ja Kebbi.
Dan jihar Kebbi ne yayi.
To masha Allah.
Bello Makaɗa Jiki, Alhaji Audu, duka yan jihar Kebbi.
To suke gaskiya ko a Kebbi suke bin Zamfara.
Bari mu dawo yanzu, wani ɗan dambe ne taurara sai take taya tare da maki?
Yawwa.
Makaɗi ne ka hidda shi.
To yanzu dai ni dai mutum ya fahimce ni da kyau da kyau.
To.
Saboda yanayin kuma ba sani aka yi sosai ba. Shine sai dai shi ba mutum ɗaya zan zano ba, mutum biyu zan iya zano mai.
To.
Akwai wanda ake kira Wazirin Ashafa.
Wazirin Ashafa?
Baba Audu.
Baba Audu.
Staɗin shi da Bahagon Umaru da Bahagon Sha'aike tare suke tafiya. Babban mu magana kuma akwai kwara guda shine Kahi Dan Bici, ƙaramin yaro ne. To shuwali wayannan uku, wallahi tallahi tauraro wasu tare da Abdullahi Wazirin Ashafa take. Na sani, ka sani, shi kanshi ya sani.
Shi Abdullahi.
Yan kallo sosai. Yan kallo ba sani ba.
To yau sun sani.
Shuwali akwai ranar da Bahagon Sha'aike ya shigo, abinda Baba Audu ke cewa inda ya zai dambe da Bahagon Umaru, wannan ɗana na, wannan ɗana na, ba za a yi gabana ba, sai dai in fita waje in abin nan. Sannan shuwali, yaran nan duk za su yi wasa, shi shuwali a going to yana taimaka musu, yana taimaka musu ɓangaren wasa. Insha Allah duk aka shigo fili, wa'annan shi ke hada musu dambe.
Wato in kan lura, Baba Audu duk lokacin da an ka kashe Bahagon Umaru, in dai shi zai zagayawa.
Sai ya zagaya yana zagin mutane.
Waƙar dai ga ta dai shina yi.
Kuma zagin mutane yake in yana zagayawa.
Shi so da yawa ma da kai ne yana faɗi, ya ce yau dai waƙar dai ta dai na shi kai ga shi na zagayawa.
Sosai. Sannan nan zai ga za ga ya ɗauka har yana magana ainihin baitin da yake faɗi, inda ke cewa yana waƙa gurma da ko waje zai kaza shi. Ainihi ka san yanzu yana yanta daga waƙar jirgi ko?
Ai, jirgi.
Ainihi wallahi ga wannan waƙa yake yinta. Sannan kullum sai ya waƙa Bahagon Umar ɗin nan. Kullum Sai ya waƙa Bahagon Zayyanu.
Biya shi. Da Eh, Bahagon Sha Aiki.
Kahi Dan Bici. Da Bahagon Sha Aike. To wayannan da uku ɗin nan da ka gani, to lalle mutane su sani a ƙasa ma yanzu ba gare ba, wallahi ba Audu shi kan shi tauraro wa'annan tare suke tayar shi.
Tare suke ta yara.
Sosai.
Tauraruwar Baba Audu.
Audu sosai.
Da Bahagon
Saboda bari in baka wani babban misali, da an ce ma Bahagon Umaru ko wani ya bar Sokoto, insha Allah zaka ji lamarin shi ya kwanta. Amma da ya dawo Sokoto ba, ya ya dawo ko ni zaka ji harraka.
Za ka
Na sani, ka sani, duk wanda ya san me dambe da kuma yanayin cikin gidan dambe da mu'amala ya sani.
Gaskiya.
To da haka ni dai lalle ina da shawara cewa har yanzu akwai shi. Gashi nan Baba Audu, wa'annan guda biyan, Bahagon Sha'aike, Bahagon Umaru, wa ya zama kusa da shi? Shine Bahagon Umaru. Ba laifi Baba Audu ya ba, amma shi wali yana da kyautar zaton duk abin da zai iya jiya ya samu ko ina ne zai iya samu ba Bahagon Umaru shi akan yayi nasara.
Gaskiya ne.
Tabbas.
Gaskiya ne.
Mun zo mun ce lokaci akwai ma waɗanda Ma ta ba za da Allah.
Wallahi akwai su. Shi da akwai, kaga akwai garkuwar Bahagon 'Yan Sanda.
Shi ne.
Ba gudun yaƙi ba. Eh, kuma ana ce mai sa maza su ware hannun su garkuwar Wai shi Alasan.
Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda.
Shin ko da waƙa na ɗaya daga cikin abin da ta da shi ko ba? Amma dai wannan ansa fa ba yau bane.
Alasa ba waƙa tafi da shi.
Ba yau bane wannan ansa, ba a tambaye ka su mutane sun yi mana subscribing here da sa tsammani a tashar nan sabuwa.
Lalle. Allahu akbar.
Dole kafin in rufe wannan shiri, mutane masu kallon mu na faɗin duniya daga ɓangaren Jamus, Kudu, Gurmaɗa da 'yan babu mu, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah Ubangiji ya biya ku.
Allah ya haɗa kowa da samu.
Kuma da mai yabo da mai zagi, wallahi ni dai abin da zan ƙara tabbatar muku shine wallahi muna alfahari da ku.
Kwarai da
Saboda alhamdulillah, tun daga nawa channel, idan ka duba daga lokacin da na fara cewa ai masu subscribing zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya sa aka karɓi channel ɗina, yau ya kasance cewa ya shiga layin channel ɗin da za a ce ka gana lokaci. Haka zalika ga naka. Wannan babban nasara ce ta nuna mana cewa mutane na tare da mu. Al'umma muna godiya. Allah ubangiji saka da alkhairi. Allah ubangiji sa duk abin da za mu yi wanda zai faranta muku alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ubangiji ya kawo muku.
Kamo mana mu sake ba da
Allah ya taimake ku.
Sample ɗin yadda ake subscribing. To waya Jaruman Dambe TV kansu Babu data.
Muna godiya ko yaushe. Babu data. Muna godiya ko yaushe.
Idan kana kallon mu Tashar Al'amin Sokoto TV Official, in ka ga wannan baka yi subscribing ba, to hannunka na dama a wannan bidiyon da kake kallo akwai inda an ka rubuta subscribe, sai ka danna wannan subscribe, za ka ga wata ƙwararrawa ta hito, sai ka taɓa ta.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Daga sama za ka ga an rubuta all, sai ka taɓa all ɗin.
To
Idan kuma a tashar Shamsu Shagon Niga kake kallo, to wannan ba za ka iya min subscribing a nan wurin ba.
Sai dai kai searching.
Sai dai ka hita ka je wurin searching inda aka nemo tasha, sai ka rubuta Al'amin Sokoto TV Official a nan wurin, sai ka sa wato subscribing.
Search board ɗin nan, eh. To Aminu, yana wallahi mutane su yi haƙuri, gobe gaskiya wannan shirin kaɗan ne ma muka yi cikin kashi 10 yadda muke so.
Insha Allah.
Wallahi ni ba mu ɗauki ɗaya ba. Dan Allah ku kasance tare da mu gobe bi izinin lahi. Shirin gobe ƙayatacce ne fiye da duk wanda aka yi.
Mai tambaya ya tambaya kafin gobe karhe 10 na safe.
Ya tambaya. Sosai. Insha Allah.
Insha Allahu za mu sa tambayar ku cikin wannan shiri. Muna maraba da duk wani wanda zai muna gyara ko ya ba mu shawara dangane da yadda za mu inganta wannan shiri. A madadin kai Shamsu Shagon Niga na
Mun akwai wanda ya min tambaya, amma shi kan shi sai gobe zan ka za amsa ta Insha Allah.
A bari a bashi ansa. Da Jaruman Dambe TV ƙarƙashin jagorancin wato Zulkarnaini Shehu Kajiji, sai kuma TV, Tare da Buhari Shehu Kajiji, ni Al'amin Sakkwato da na shirya kuma muka gabatar da abokin aiki na nake cewa ku huta lafiya.
Bahagon Shamsu na Emi.